Buɗe taron nan da addu'a yau ta bismillah.
So, assalamu alaikum jama'a, muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa wannan taro. Kamar yadda kowa ya sani, ko in ce wasu daga ciki suka sani, wannan taro an yi shi ne domin ƙara sada zumunci tsakanin kowa da kowa wanda yake WhatsApp a duniya, da kuma award da za a bada, da kuma waɗanda suka ɗauki wannan nauyin taro daga Group of King of WhatsApp, waɗanda suka ƙirƙiri wannan taro. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. A yanzu za mu kirawo Malam Musbahu Umar Mai Shari'a, ciyaman na Yalwa Film Production, domin ya buɗe mana taro da addu'a. Malam Musbahu, ka shirya, bismillah.
Fatiha da Alam Nashara. Allah ka taimake mu akan dukkan wani abu da muka sa a gaba na alheri. Mu ƙara karanta Fatiha kafa ɗaya. Allah ya haɗa kawunan mu baki ɗaya. اللهم اجعل ما أشاء موافقا لما تشاء، فلا يصير ما أشاء مخالفا لما تشاء، وما أنا حتى أشاء خلاف ما الله يشاء، لو جهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء. فالطف بنا فيما تشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وما محمد ما كان محمد على محمد، محمد رسول الله.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za kuma mu kirawo the Vice of the King of WhatsApp, wato Jabir Abubakar Musa, wanda zai yi mana saƙon barka da zuwa ga mutanen da suka halarci wannan taro. Jabir, bismillah, idan ka shirya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa 'yan uwa maza, mata, yara da manya, wanda suka san juna da kuma wanda ba san juna ba, barka da zuwa wannan taro mai albarka. Muna fatan mutane na nesa da na kusa wanda suka halarci wannan taro, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Manyan baƙi da sauran al'umma gaba ɗaya wanda suka samu halarta, muna ƙara yi musu barka da zuwa, barka da zuwan ku baki ɗaya.
Group ne waɗanda suke taimakon kansu da kansu, hada al'umma gaba ɗaya, waɗanda suna yin tattaki tun daga garin Kano zuwa group na production. Barka da zuwa wannan taro, wanda videos waɗanda mutane suke gani a duniya. Sai abu na biyu kuma, muna yi wa Yalwa Film Production barka da zuwa wannan taro, wanda kusan kowa ya sani Yalwa Film Production yana ɗaya daga cikin manya-manyan production waɗanda suke gabatar da shirye-shiryensu a wannan na Kannywood, na fina-finai a cikin masana'antar mu ta Kannywood. Sannan again muna yi wa ragowar mutanen mu barka da zuwa. Muna yi wa Alhaji Anas Adakawa barka da zuwa, wanda kowa ya san wannan darakta ne. Sannan kuma sannan ɗan uwansa Alhaji Anas Birni Maketa, shi ma muna yi masa barka da zuwa wannan taro. Sai Shebatu S Adam, wanda yana ɗaya daga cikin mawaƙanmu na wannan zamani, shi ma muna yi masa barka da zuwa, da su Abba Kameshin da sauran 'yan uwa da sauran 'yan uwanmu gaba ɗaya. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa nan guri. Don haka za mu ɗan shakata. Ba za mu kirawo ciyaman na Emson Universe, wanda zai zo ya ƙara yi mana fashin baki game da social network, musamman WhatsApp, da kuma irin ƙoƙarin da kamfaninsu yake yi wajen taimakon kansu da kansu da kuma taimakon al'umma. Don haka ciyaman na Emson Universe, idan ka shirya, muna jiran ka.
Sunana Muhammad B. Suleiman, wanda ake kira Emson, kuma CEO, ko na ce Super Admin CEO na Emson Universe Charity and Youth Empowerment Foundation na ƙasa baki ɗaya. To, kamar yadda aka umarce na zo na yi magana akan aikace-aikacen Emson Universe da kuma fa'idodi na social media. To, hakika social media wasu mutane suna ɗaukar ta kamar wani guri ne wanda za a zo a yi wani abu na kawai a zo a yi chatting, a zo a yi chatting a watse, ko kuma na saka ka a group, yau ka zo group ka gaji kawai ka tafi. While kuma ba shi ne ma'anar wannan abun ba. Social network, ko in ce platforms na groups, kamar yadda muke gani, guri ne na samar da wani abu inda rayuwa za ta tafi a straight, ma'ana inda rayuwa za ta tafi kai tsaye. Ta social media za ka ga wasu suna aure, ta social media za ka ga wasu suna kasuwanci, wanda yanzu duk kasuwancin da kake yi, ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko wani abu makamancin haka, without social media gaskiya babu komai, wance ba kowa bane ba kai. To, mostly fahimtar da muke wa social media mu a matsayinmu na wanda suke a groups, kullum abin da muke muga cewa mun maida yadda mutane suka fahimci social media, mu mayar da su cewa su fahimce ta a daidai ba a bai ba. Tunda duk wanda ka ce WhatsApp, kawai wani abin da zai ce WhatsApp, Facebook ko Instagram, zai ce kawai ana zuwa social media. To, ba haka bane ba gaskiya. To, sai kuma Emson Universe, wanda shi ne gidana, kuma na tabbata maybe wasu anan suna ɗan jin wasu aikace-aikacen wanda muke yi a ƙasa baki ɗaya. Emson Universe group ne wanda aka ƙirƙire shi tun 2011, kusan shekara 10 kenan, wanda kuma an ƙirƙire shi akan abu ɗaya, biyu zuwa uku. Na farko shine akan charity, wanda duk wanda ya san Emson Universe a ƙasar nan, a Kano kake, a Katsina kake, a Kaduna, a ko'ina kake, za ka iya sanin ko Emson Universe ko kuma aikace-aikacenta. Charity shine mun haɗu groups kuma muna dubawa me matsalar kanmu da kanmu. Misali, ɗan Hausa mawaƙi ne yana cikin Emson, ya za a yi ga cewa in group mun yi masa wani abu wanda ko ina zai ji, wanda shi mawaƙi babban abin da yake so idan ya waƙa daga CEO Emson Universe na ƙasa baki ɗaya.
To, jama'a, da Allah tafawa shugaba Emson Universe. Yanzu a taƙaice, ba tare da bata lokaci ba, za mu kirawo Ismail Awal Sarki. So daga So da Hawaye Foundation, shi ma zai zo ya ƙara yi mana fashin baki akan Facebook a taƙaice amma. Ismail Awal Sarki, idan ka shirya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da farko sunana Ismail Awwal Sarki, kuma shugaba na So da Hawaye Foundation, kuma shugaba na gamayyar matasan Facebook gaba ɗaya. To, ina yi wa kowa barka da zuwa, shugabanni na na Yalwa Film Production na ɗan gata Emson da King of WhatsApp da sauran jarumai gaba ɗaya, ne muku barka da yammaci. To, a gurguje, duba da ƙurewar lokaci, zan yi magana ne a dunkule akan Facebook. Kamar yadda kowa ya sani, Facebook kafa ce wadda take isar da saƙo lokaci ɗaya, musamman a daidai wannan lokacin da muke gani, saboda yanayi ya canza na ko gidan rediyo tana amfani da Facebook, duba da cewa saƙonka ya fi saurin isa. To, wani abu da yake faruwa a social media, idan muka duba, akwai wanda aka kama kwanaki akan yayi ɓatanci da shugaban ƙasa, ya ce zai ƙara aure, yana gidan bursin, an yi belinsa a satin nan. Akwai irin waɗannan kyasa-kyasai wanda suke faruwa a social media. To, dalilin haka ya sa kwamishinan 'yan sanda ya gayyace mu wani zama da aka yi satin da ya gabata, yau kwana 9. Mun zauna da shi, an fitar da wasu dokoki na Facebook wanda za a sake su kwanan nan. Akwai doka wadda za ta fita, idan mutum ya aikata laifi akan Facebook, shekara 8 a gidan yari. Akwai posting ɗin da za ka ga an yi, idan kai sharing, idan aka kama ka, za ka yi hukuncin shekara 8 a gidan yari. Misali, akwai wani faifan bidiyo da ya fita kwanakin baya na Shekau na Boko Haram. To, mutane da dama sun yi sharing ɗin wannan bidiyon.
To ya ba mu misali akan wannan, idan aka kama ka za ka yi shekara 8 a gidan yari. Kaga kenan muna aikata laifuka da dama ba mu sani ba. Mu kanmu a lokacin da ya zauna da mu, da za a ce kowa za a yanzu magancewa akan Facebook shine da WhatsApp, labaran ƙarya da suka yawaita a Facebook. Mawuyaci ne kawo baka ga labari na ƙarya ba, wanda ba iya mu da muke posting ba, gidajen. Wasu hanyoyi a dunkule zan ɗan faɗe su. Idan mutum yana so ya gane labari na ƙarya ne, za a ɗauki hoto a saka, za ka ɗauki hoton ka ɗora shi a kai, zai nuna ma asalin wanda ya fara sa hoton a social media a Facebook. Za ka ga kwanan watan da aka sa hoton, sannan za ka ga wane ne ya fara sa shi. Idan aka bi wannan, insha Allah za a dinga yunkuri wajen ganin magance labarai na ƙarya da suke faruwa. Sannan akwai wasu abubuwa da suke faruwa musamman a ɓangaren Facebook. Za ku ga ana yin gata, za su ba mu sunayen su huɗu. Akwai seminar da za mu shirya wanda za a gayyato kwamishinan 'yan sanda da 'yan siyasa da manyan 'yan jaridu, wanda za a faɗi inda za a, insha Allah za mu ba su pass wanda za su je wajen. Muna gayyata su domin wannan seminar tana da kyau. Idan suka je, abin da suka ga an faɗa a wajen za su zo su sanar da mabiyansu. Duba da cewa muna ƙoƙari wajen ganin an tsaftace social media, ga duk waɗanda suke ƙoƙarin bibiyan mu a Facebook, duk wani posting da suka ga an yi mu tsaftace intanet, #MuTsaftaceIntanet, insha Allah ya bibiyo mu zai same mu. Daga ƙarshe ina yi wa kowa ban gajiya. Ismail Awal Sarki.